الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأخير في كلام الله، وعلى الرجل محمد صلى الله عليه وسلم، وشر المحدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجرنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله. Allah ta kamu wani wata na Ramadana na gudanar wa'azi ko tafsiri masallaci. Insha Allah, wannan bana na da za mu ta wancan shekara da bai ba saboda coronavirus. Yanzu dai ba coronavirus, insha Allah za mu kula da wa'azin mu ko tafsirin mu insha Allah. Yanzu za mu amfani da wannan dama, mu na ba ta insha Allah wata shekara gobe za a zo a taru gaba ɗaya a buɗe ta. Insha Allah, yau dama ran budewa ne ko za mu karatu ɗan kaɗan ne, amma kamuna muna so wani ɗan bayani ko addu'a a cikin mu gaba ɗaya, wannan tafsiri Allah sa mu fara lafiya, mu gama lafiya. Na da cikin ta wata Ramadana mu same ta ko kuma mu ƙoƙarin zuwa wa'azi. Ga shugaban da ko a kuɗin bayani ko addu'a zama sai ba tafiya insha Allah. Na fara da gobe, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Kuma da gabatarwa gabatar da ni, za a yi wannan ba wa'azi ba ne, kuma Allah ya kawo shekara na sabon wa'azi. Kuma ta Allah ya sami lafiya wa annan lafiya. Alherin da ya wani Allah ya yi ta shi. Zuwa da ita wannan cikas da wani Allah ya shi. Kuma Ubangiji Allah ya ba da bayi inda da kuma shi ko ya saba mishi. Kurakuran da aka ta Allah ya gafarta mana da halin ba. Muna roƙon Allah ya kwanciya da mu a nan kasan ƙasashen musulmi. Masu tada zaune tsaye a nan kasan ƙasashen musulmi, Allah ka san su. Kuma shi dole Allah shi mana su, kuma shi dole Allah ka maganin su. Majinya cikin mu Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu Allah ka kai su lafiya. Damuwa kowane su Allah ka yassare musu. Gidan da kawo mu Allah ka ɗaya mana su. Da fatan Allah ya sa a tashi da yi wa'azi lafiya da lafiya. Assalamu alaikum. السلام والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, mun ga shugabanmu da addu'a za mu lafiya kuma lafiya insha Allah. Kuma akwai wannan dan bayani a ya akwai bayani a Malam Yunus. Bismillah, a yau kamar ka kawai ɗan godiya da sauransu. To, in haka ne tukuna, Malam Mubarak ya zama mu da kira. Ga dai malam, kira za ka yi. Za mu ɗan yi suna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد الحياة وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها، نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا، هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثة ومحدثتها بدعة، فإن كل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوعة إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama a yau rana ta Laraba, dare ta Alhamis, wanda yau muna 2 ga wata na Ramadan, lissafin hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina bana shekara 1400 da shekara 42, wanda ya muwafaka da lissafin wata na kalanda, wanda yau muna biyar 24, 14 ko 14 ga watan huɗu, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam mai shekaru 2000 da shekara 21, idan labari ya tabbata gaskiya ne. Da farko muna godiya wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama cikin ikonsa ya kaddare mu da ganin wannan wata mai albarka, wata mai daraja, wata mai alkhairi, mai ɗimbin albarkoki. Muna roƙon Allah, Allah ka sanya mana albarka a cikin wa'innan rayuwa namu, musamman albarkin da ake samu a wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah ka mana arziki da samun wannan alkhairori.
Ya Allah, muna roƙonka waɗanda ba su da lafiya maza da mata, waɗanda suna asibiti da ma waɗanda suke gida da masu tafiya cuta a jikinsu, muna roƙon Allah, Allah ka ba su lafiya baki ɗaya. Mu da muke da lafiya muna roƙon Allah, Allah ka kara mana lafiya. Yan uwa musulmai, yau ita ce rana ta farko na fara wannan karatun tafsiri na wannan shekara a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bilal, wanda yake cikin garin Nyanya Gwandara, wanda kuma a ƙarƙashin ƙaramin hukumar Karu a jihar ta Nasarawa. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa Allah ka sanya mana albarka cikinta. Ya Allah, wannan haɗuwar mu a nan ka sa babu ɗan wata handama ciki. Yan uwa musulmai, kamar shekara 2 da ya gabata da muka rufe wannan tafsiri bara, Allah bai ba mu iko ba, saboda aka samu jarabawa ta musifa ta coronavirus. Da muna roƙon Allah ka tsare mu da wannan cuta duniya da lahira. Yan uwa musulmai, abin da ya kamata mu bayani a kai yau shine lamari ta rayuwar duniya. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan watan Ramadan ya kama suna iya ƙoƙarin su, suna iya jajircewar su a wannan wata na Ramadan. Idan da suna aikin a sauran watanni, to idan wannan wata ya kai suna kara himma ne a kansa. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa yin ƙoƙarin ibada, amma idan wata Ramadan ya kama yana kara jajircewa kan ibada. Yanzu haka wani ya so ya yi burin ganin wannan wata, Allah bai ba shi iko ba. Wani ya bar duniya azumi sauran wata ɗaya, wani sauran sati ɗaya, wani ma sauran kwana ɗaya, wani ma rada ta yi da azumin da ya bar duniya. To haka nan za a fara azumin da wani ba za a kare da wani ba. Za a fara azumin da wani ba za a kai ƙarshen azumin da wani ba. Wannan haka rayuwa take. Saboda me? Allah na gwada mana ayoyi ne, ya daga cikin alamar tashin kiyama yawan mutuwa. Amma abin mamaki, za a ga mutum musulmi ne yana sallah lokaci biyar, yana wannan azumin watan Ramadana cif cikakkiya yana yin sa. Amma idan watan Ramadana ya kama, ta yiwu shi in na ɗan kasuwa ne yana sai da kaya, madadin ya yi sauƙi ya yi rangwame, lokacin da kuma yake ƙara tattara kuɗin kayansa. Yawa musulmai, ya kamata duk wani alkhairi mu fi yawan yin sa wata Ramadan. Idan ka yi haƙuri da ribar da za ka samu, idan dama idan ka ce za ka sai da kayan 10,000 ka samu ribar 1,000 ne, to ka yi haƙuri ka sai da kayan 1,500, 9,500, ka samu ribar 500. Saboda rayuwar nan ba ka da tabbas. Yau in kai ne, gobe ba kai ba ne. Yau idan kana jin ana cewa ai kai da Alhaji wane, wata ran fa sai dai labarin ka, ko mutuwa ko kuma arzikin ta kare. Idan kana ganin yau kai da malam wane, wata ran fa ba kai ba ne, akwai mutuwa. Shi yasa Abdullahi bin Umar ke cewa ka ribanci rayuwarka kafin barin ka duniya. A ta ga akwai barin duniya. Yake cewa ka ribanci damanka kafin rashin damanka ta zo. Sa'annan kuma ka ribanci lafiyarka kafin rashin lafiyarka. Domin in akwai lafiya, wata ran akwai rashin lafiya. Idan kuma akwai rayuwa, wata ran fa akwai rashin rayuwa. To saboda haka rayuwar nan ba ta da tabbas. Ka duba, idan ka sai ka duba duniya, yau aka fara mutuwa. Ka duba tun daga kan zamani annabawa, ina Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah ya magana da Annabi Musa babu wani tafinta tsakaninsu. Wani ana kira Musa Musa kalamullah, Musa wanda yake magana da Allah. To yau ina Musa? Annabi Musa ya bar duniya. Ka ɗauka duba Annabi Isa alaihi salam, wanda Allah ya halicci Annabi Isa ga uwa babu uba, kuma Allah ya kira Annabi Isa da suna Ruhillah. Ana kira Annabi Musa magana mai kalimatullah, bi ma'ana kalmar Allah ne Allah ya Annabi Isa da shi. Yau ina Annabi Isa yake? Ya bar duniya. Kuma ana ce bai mutu ba, an hau da shi ne sama. Amma da aka hau da shi sama, me ya faru? Ina Annabi Hudu? Ina su Annabi Salih? Ina su Annabi Zakariya? Ina su Annabi Yahya? Ina su Annabi Yusuf? Ina su Annabi Ibrahim, wanda Allah ya ce ittakhadha Allahu Ibrahim khalila? Yau ina suke? Daga ƙarshe ina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ya ina tafi? Ya bar duniya.
Ashe kuwa laukar duniya ta dumu da aliha lakana rasulullahi hayya wa baqiya. Da a ce ana dawwama a duniya ba a mutuwa, ana zama ne ko ba a mutuwa, da manzon Allah yana rayu. Amma ita duniya tafna wa yafna ni'imuha, duniya tana karewa, sa'annan kuma daɗin ta ma na karewa. A ce yau idan kai ne, gobe ba kai bane. Yau idan kana amsa sunan ka malam wane, sunan ka alhaji wane, wata ran ko an kira ba za ka amsa ba.
Alhamdulillah.
Ko rashin lafiya ko me ko mutuwa, idan ana kiran ka kana amsawa, kana jiji da kai, kana takama, wata ran ko an ce kai ba za ka yi shi ba. Wata ran ko an ce kai ba za ka yi shi ba. Duniya ba ta da tabbas, duniya ba ta da tabbas. A ce wa'innan bayan Allah da annabawan Allah wa'inda suka yi rayuwa a nan duniya, suka yi zamani a nan duniya, Allah kuma ya ɗauki ransu. Da aka ɗauki ransu, duk abin da ake tinkawa a duniya ba a bar shi ba, ba a bar shi ba. Idan kana gani kai mai faɗa ji ne a gari, kana gani a'a kai mai kuɗi ne, za ka iya kasa a bari, yau kana mutuwa ta rayuwar kuma za a sake sabon ta ne a bayanka. Idan kana ga kai innan yau innan duk imaninka, duk ƙarfinka, yau kana mutuwa, mutuwa baya hana hidima a bayanka, mutuwa baya hana biki, mutuwa baya hana wa'azuka, mutuwa kana mutuwa dai abin da ka bari ba za ci gaba da yi a bayanka. Yawan musulmi, wallahi addini nan ba namu bane, addini na Allah ne. Idan ka ce ba za ka yi addini ba saboda wani, to kuwa Allah zai kawo wanda za a yi addini. Idan ka ce ba ruwanka saboda rayuwar duniya, kai in nan kai kaza, ba a kaza, ba a kaza, to kai ba za ka yi ba, Allah sai ya kawo masu yi. Saboda haka rayuwar nan ba ta da tabbas. Yau idan kana amsa sunanka, sunanka nawa ne, kai mai kaza ne, wata ran ko an ce tashi kai ma ba za ka iya yi ba. Domin in ba mutuwa akwai sufa, wanda sufa.